بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Ci gaba da wannan karatu namu na littafi Umdatul Ahkam, wanda za mu shiga hadisi na 300. Alhadisi salasa mi'atin, hadisi na 300. An Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, an karɓo daga Ummu Habiba ‘yar Abu Sufyanu, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda. Annaha qalat, ita Ummu Habib ta ce, ya Rasulallahi, inkih ukhti ibnata Abi Sufyana. Ya Rasulallahi, ka auri ƙanwata mana, ‘yar uwata, ‘yar Abi Sufyanu. Faqala aw tuhayyibina dhalika? Faqultu na'am, lastu laki bi mukhliyatin wa ahabbu man sharakani fi khairin ukhti. Wacce nake ganin, wacce nake so na yi musharaka da ita, na haɗu da ita a samun alkhairi, to ita ce. Faƙalan nabi, sai babban annabi ya ce, inna zalika la yuhillu li, haka na haɗa ya da ƙanwa bai halatta gare ni. Qala, ta ce, fa inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha bintu Abi Salama, domin muna zance cewa kai kana nufin ka auri ‘yar Abi Salama. Ƙala, ya ce, bintu Ummu Salama, ‘yar Ummu Salama. Ƙultu, sai na ce, na'am, i. Faƙala, sai ya ce, innaha law lam takun rabibati fi hujri ma hallat li, innaha libnatu akhi, ita ba ta halatta gare ni ba saboda ‘yar ɗan uwana, innaha libnatu akhi, ‘yar ɗan uwana ce, minar rada'a, na daga shayarwa, arda'atani wa Aba Salama Suwaibatu, Suwaiba ta shayar da ni, ni da babanta. Fala ta'aridna alayya, kar a bujiro min da ita. Banati kunna wala akhawati kunna, ‘ya'yanku ko ‘yan uwanku. Qala Urwatu, wa Suwaibatu maulatu li Abi Lahabin, Suwaiba kuma wato bararriyar Abi Lahab ce. Kana Abu Lahab a ataqaha, domin Abu Lahab shi ya ‘yanta ta. Fa arda'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta shayar da annabi. Falamma mata Abu Lahabin ra'ahu ba'd ahlihi bi sharrin hibatin. Yace yayin da Abu Lahab ya rasu, shashin ahalinsa sun gan shi cikin sharri. Fa qala lahu, ma za laqita? Qala Abu Lahab, lam alqa ba'dakum khairan. Qala lahu, sai aka ce da shi a mafarkin, me ka haɗu da shi? Sai Abu Lahab ya ce, bayan na rabu da ku ban ƙara haɗuwa da wani abu na alkhairi ba, gaira anni suqitu fi hazihi, cewa ni an shayar da ni, ana shayar da ni ne da sababin ‘yanta Suwaiba. Alhadisul wahid ba'da thalasa mi'atin, hadisi na 301. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, la yujma'u bainal mar'u wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Bainal mar'ati can, la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala ma bainal mar'i wa khalatiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a haɗa tsakanin kana auren mace ka auro ƙanwar babanta ko yar babanta, ko ƙanwar babata ko yar babata. Duk lokacin da aka ce ‘yar uwa a musulunci, ana nufin wacce kuka haɗa uwa ɗaya, ko wacce kuka haɗa uba ɗaya, ko wacce kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. An ji? Waɗannan su ake nufi da ‘yan uwa. To kenan ashe a ɓangaren abin da ya shafi ‘yar uwar uba, ana ji? Ana nufin wacce suka haɗa uba ɗaya, ko wacce suka haɗa uwa ɗaya, ko wacce suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. An gane? Saboda haka ba zai yiwu ka auri ‘yarsa kuma ka ɗauko mata wannan ka bata ba. An fahimta? Haka kuma ɓangaren abin da ya shafi uwar tata ma. Alhadisi sani ba'ada thalasa mi'atin, hadisi na 302. An Uqbatu bin Amirin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna ahaqqu shurut an tufu bihi mastahalaltum bihil furuja. Shine yana daga haƙƙin sharaɗai shine a cika da abin da zai halatta farji da shi. An ji? Shine sadaki ko? Alhadisi salisu ba'ada 300, hadisi na 303. An Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umara, Allah ya ƙara musu yadda, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naha, ya yi hani, an nikahu shigari, ga auren shigari, ya hana auren shigari. Menene shigari? Wa shigaru an yi zawwijar rajul ibnatahu, shine mutum ya aura wa mutum ‘yarsa, ala an yi zawwijahu al-akharu ibnatahu, shi ma wanda ya aura masan shi ma ya bashi ‘yarsa ya aura, walaysa bainahuma sadaqun, babu sadaki a tsakaninsu. To wannan shine auren shigari, manzo Allah ya hana. An gane kuwa? Ina da ya, kana da ya, to mu yi musanya mana, ka bani ta ka zan baka tawa, sai a ɗaura aure ba wani sadaki. An ji? To manzo Allah ya hana, da ana yi, manzo Allah ya hana. Alhadisin rabi'u ba'da 300, hadisi na 304. Ana Ali bin Abi Talibin, an karɓo daga Ali dan Abi Talibin radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama naha an nikahi muta'ati, manzo Allah ya hana auren muta'a yawma Khaybara, a ranar Khaybara, wa alluhumul humril ahiliya, ya kuma hana wato cin naman wato jakin dawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Alhamdulillah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Na'am.